Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na 26. Miƙewa Arub ta koma kan gado ta ci gaba da kuka. Dan ta san abin da ya faru da Zafira shine zai faru da ita nan gaba. Dadi ba zai taɓa bari sai abin da suke so ba. San kanshi ba zai bar su zaman lafiya ba. Ina ƙofar gidanku. Text ɗin Munib ya shigo. Wani irin matsewa zuciyar Zafira ta yi. Arub yana ƙofar gida. Sakowa ta daga kan gadon tana goge fuskarta. Muryarta a dakushe ta ce, "Ki zagaya ta ɓangaren baƙi. Bari in je in shigo da shi ta baya." Kai Zafira ta jinjina mata tana miƙewa. Arub kuma ta fice daga ɗakin. Hijab ɗin Arub na sallah ta zinduma, tana ficewa ta nufi ɓangaren baƙin. Falon ta shiga ta zauna, zuciyarta kamar za ta fito daga ƙirjinta saboda dukan da take. Tana jin takun shigowarsa falon ta ɗago da kanta. Fuskar shi ta fara kallo. Ta san shi, ta san shi kamar yadda ta san kanta. Idanuwan shi kawai ta kalla ta san akwai damuwa a tattare da shi na rashin bacci. Kallonta yake shi ma, yanayin shi yana ƙara buɗe wasu sababbin ciwuka a zuciyarta da yasa take jan numfashin da bata shirya ba. Ta ɗauka ganin shi zai sa ta jin daidaito, amma sai ganin nashi ya daɗa fito da hargitsin da take ciki a fili. Hannu ta kai tana dafe zuciyarta da take jin tana gab da fitowa waje. Aure za a yi min, love. Dadi ya amsa su. Na amince. Ka yafe min. Don Allah ka yafe min. Ta faɗi wani irin kuka na ƙwace mata. Ciwon da take ji a ko'ina na jikinta na sa ta sakowa daga kujerar da take zaune. Kallanta Munib yake. Dan a daren jiya yake jin ya rasa ta. Rintse bai iya rintsawa ba. Sai alaula ya ɗaura ya ta sallah, amma bai ma san abin da yake karantawa ba. Yanzu kam da take gabansa, bai ma san me ya fitar watsa mishi zuciya ba. Sanin an bayar da ita ko kuma kukan da take yi. Ba shi da lafiya tun jiya. Zazzaɓi yake mai zafi, da kyar ya iya fitowa ya zo yanzu ma, ko aiki bai je ba. Aure za a min, love. Muryarta ta da mishi da wani irin yanayi. Ya dafe ƙirjin shi da hannu yana wani irin jan numfashi. Sai dai ciwon da yake ji yana rarrabuwa ne zuwa ko ina na jikinsa. Kallanta yake. Ta cikin idanuwan shi yake so ta fahimci yadda zuciyarsa ke tarwatsewa. Ya kasa yadda ita da shi ne a wannan matsayin. Ya kasa yadda kaddara ta buɗe musu shafin rabuwa da juna. Muryar shi can ƙasan maƙoshi ce, "Ba zan iya ba. Na kasa tuna yadda rayuwata take ba tare da soyayyarki ba. Wallahi ban sanya duniya ta za ta kasance babu ke a ciki ba." Girgiza mishi kai da take sa shi yin shiru. Wasu irin hawaye masu ɗumi suka zubo mata. Ganin shi kawai ƙara mata wani irin nauyi yake a zuciya. Sanin lokutan da ya rage a tsakaninsu kawai na sa ta jin kamar ranar mutuwar ta ce ta sani saboda firgici. Na tsayin shekaru da soyayyar shi zuciyarta take numfasawa. Ko bacci take duniyar ta cike take da mafarkin shi. Rayuwa za ta yi mata fili da girma mai cike da mawuyacin yanayi ba tare da shi ba. Bata san yadda za ta buɗe ido a matsayin mallakin wani ba. Ki faɗi sunana ko so ɗaya ne. Ya buƙata, don ya san da wahala ya sake ganin ta bayan yau. Dariya ce ta kubce mishi da bai san daga inda ta fito ba. Wai shi ne yake tunanin ganin ƙarshe yake ma Zafira a yau. Inda ya san alƙalamin ƙadara ya musu wannan rubutun, da ya so ta daga nesa, da bai bari ya ɗanɗani yadda soyayyarta a kurkusa take ba, tunda ya san zai rasa ta. Zafira ta sake girgiza mishi kai tana wani irin kuka mai tsima zuciya. Furta sunan shi zai zamar mata kamar ban kwana ne take mishi, ba kuma za ta iya ban kwana da shi ba. Ba ta taɓa sanin yadda ɗacin rashin mutuwa yake ba, amma yau tana ɗanɗana yadda ɗacin rashi yake ba tare da giftawar mutuwa ba. Ba zan iya ba, ta faɗi muryarta can ƙasa. So yake ya ƙarasa inda take, amma ba zai iya ba, daga nan ɗin ma gab yake da faɗuwa. Za ki iya. Allah ba zai ɗora mana ƙaddara da ba za mu iya ɗauka ba. Allah ya sa miki albarka a cikin aurenki. Allah ya baki farin ciki a gidan kowane ne fiye da yadda zan baki Zafira. Munib ya faɗi yana jin kalaman kamar suna ƙona mishi harshe. Amma san da yake mata ya kai ya taimaka mata ta yi wa mahaifanta biyayya. Ba laifinsu ba ne su dukansu, ita da shi sun zo a duniya mabambanta. Ya ci gaba da faɗin, ban sani ba, komai ba shi da tabbas. Amma ina jin labarin samun soyayya sau ɗaya tak zai tabbata a kaina. Ba na jin zan sake soyayya, amma zan ci gaba da addu'ar ke ki samu. Ɗaya daga cikinmu ya cancanci farin ciki. Ya ja numfashi yana fitar da shi a wahalce. Jiri yake ji, ga zazzaɓi sabo da yake sake lulluɓe shi. Kukanta kuma na ƙara karya mishi zuciya. Ina miki fatan alkhairi. Na gode da dukkanin ƙaunarki. Ba zan manta ba. Ya ƙarashe yana juyawa. Munib, Zafira ta faɗi cike da tashin hankali. Tsaye cik, tsigar jikin shi gaba ɗaya yana miƙewa da yadda ta kira sunan shi.
Yanayi ne da ya san fitar rai ne kawai zai mantar da shi. Bai iya juya ba, ya ja ƙafa shi yana ci gaba da tafiya. Munib, kar ka tafi, don Allah ka tsaya tukunna. Wallahi ban san ya zan yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ka bani tukunna, ka tsaya in sake ganin ka. Zafira ke faɗi tana rarrafe don ta ƙaraso inda yake, saboda ƙafafuwanta ba su da ƙwarin miƙewa. Munib! Ta faɗi lokacin da ya fita daga falon. Sai kuma ta kwanta a wajen tana gunjin kuka. Tana jin yadda ƙarshen duniyar ta ya zo da tashin hankali mara misaltuwa. Kuka take kamar za ta shiɗe. Ba ta san shigowa Arub ba, sai ji ta yi ta ɗago ta. Ta rungume ta, ita ma tana wani irin gunjin kuka. Ji take da wahala gaske ta kai dare, saboda yanayin firgici da tashin hankalin da take ji yana daɗa tabbatar mata da ƙarshen rayuwarta ya zo. Da kyar kai wajen motar shi, ya buɗe ya shiga, ya haɗa kanshi da gaban motar yana mai da numfashi, kamin ya saki wani gunjin kuka kamar mace. Inda an ce wata rana zai yi kuka irin wannan, dariya abin zai bashi. Amma komai na duniya ya daina bashi mamaki. Tsakanin jiya da yau, ya shiga tashin hankali da kalamai ba za su iya misaltawa ba. Zuciyar shi yake ji tana ciwo kamar za ta faɗo daga ƙirjin shi. Ta ina zai fara rayuwa da sanin duk burin shi akan Zafira yana cika ne a tare da wani namijin daban? Tari ya so mai yana jin kamar zai sume. Tunani ya tafi can baya. Tsaye yake a bakin ajin su Zafira. Tana fitowa daga ajin murmushin ta ya soma mishi maraba. Farin mayafin da kanta yake yana da shi na sa ta yi mishi wani haske na daban. Da sallama ta ƙaraso inda yake tana jingina da bayan motar shi haɗi da gaishe shi. Kin yi kyau sosai. Ta yi dariya a kunyace. Kai ma ka yi kyau. Ya gyara tsayuwar shi. Ina ƙirga kwanakin shekarun nan a cikin kaina fa. Dariya ta sake yi, sautin na dira mashi a kunne da wani irin nishaɗi. Kai love, duka yaushe aka shigo shekara? Ta buƙata cike da zolaya. Rausa yadda kai yayi. Ba za ta gane yadda yake son ganin magana mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu ba. Kin san akan ki ne na yadda akwai soulmate? Ina jin kamar an halicci zuciyata ne don kawai ta doka miki ke kaɗai. Zafira, da wahala gaske in so wata mace bayan ki. Dan kallon shi tai kamun ta sadda kanta ƙasa. In baka same ni ba kuma fa? Ka daina faɗin haka. Zan so ka kasance cikin farin ciki ko da bana rayuwarka. Ware mata idanuwa yana jin wani irin hargitsi a zuciyarsa. Yanayin shi na sa ta dariya, haɗi da haɗa hannayenta cikin alamun ban haƙuri. Wasa nake. Numfashi ya sauke har lokacin zuciyar shi na rawa. Kar ki sake yi min wannan wasan da zai zo da hasashen rayuwata babu ke a cikinta. Kina sa ina jin kamar ni kaɗai ne nake hauka sanki. Muryarta babu wasa ta ce, da soyayyar ka zuciyata ta buɗe idanuwa. Ban san me zan yi idan babu kai a rayuwata ba. Tun ban san menene so ba zuciyata take doka maka. Ba kai kaɗai ba ne. Ban san yadda kake ji a kaina ba, amma na san yadda nake ji a kanka. Murmushin da ya mata har sai da dimple ɗin da ke gefen fuskar shi ya ɗan lotsa ciki. Allah ya cika mana burinmu. Ina son ki wallahi. Sosai ina son ki. Ta yi dariya. Dariyar da yake jin sautin ta har cikin motar shi yanzun nan. Dariyar da wani zai dinga ji har abada. Wani irin kishi da bai taɓa sanin yana da shi ba ne ya turnike shi. Me yasa rayuwa bata da adalci ne? Me yasa Daddy zai musu haka? Kuka yake sosai. Ji yayi kamar ƙaran mota. Ya ɗago kanshi da fuskar shi da ke jiƙe da hawaye. Sai ya ga Daddy ne zai fita da motar shi. Kuma yadda shi ya yi fakin Daddyn ba zai iya fita ba. Da sauri ya fito daga motar shi, ko rufe murfin motar bai ya zagaya ya kama gilas ɗin murfin motar Daddy. Ganin shi ya sa Daddy ya sauke gilas ɗin motar gaba ɗaya, yana son tuna inda ya san fuskar shi. Don girman Allah Daddy, ka taimaka mana. Ka rufa rayuwar mu asiri, ka bar mu mu yi aure. Munib yake faɗi hawaye yana zubo mishi. Kallon shi Daddy yake cike da rashin fahimta. Hakan ya gani ya sa shi faɗin, Munib ne, abokin Rafik. Ni nake son Zafira. Wallahi ina son ta sosai, kuma zan riƙe ta tsakani da Allah. Wani irin kallo Daddy yake mishi. Sai yanzu ya tuna inda ya taɓa ganin shi. Motar shi ya sake kallo tukunna ya kalle shi. Rafik baya gajiya da kwashe-kwashe. Ko cikin motocin da ake zuwa cefane da su a gidansa, babu mai arha ta Munib. Auren ta ranar Asabar ne. Ka nemi yarinya daidai da kai. Kar kuma in sake ganin ka a ƙofar gidana. Ka janye motarka, ina da abu mai muhimmanci, kamun in sa security su janye min kai da motarka. Munib ya sa hannu yana goge fuskar shi. Ko ba komai, ba zai ji kamar bai musu wani ƙoƙari ba. Wucewa ya koma cikin motar shi yana yin gaba abin shi. Ko hanya baya gani sosai saboda kukan da yake. Allah ne kawai ya kai shi gida lafiya. Sau huɗu yana kusan haddasa haɗari a hanya. Yana shiga ɗaki kayansa ya soma haɗa a akwati. Duk wani abu da hannun shi ya kai kai kawai yake zubawa. Har lokacin kuka yake mai cin rai. Gida zai tafi, ko ba kuma idan ya ga mahaifiyarsa zai samu sauƙi. Dama zai ɗauki hutun ƙarshen shekara ne.
Zai yi amfani da damar nan kawai ya ɗauka. Dan in ya zauna a garin Abuja, sanarwar auren Zafira da za ta cika garin ma kaɗai ya isa ya ajalinsa. Yanzu ma sama-sama yake jin shi. Tasha zai je ya hau motar haya, don baya jin zai iya tuƙi a halin da yake ciki. Bayan sati ɗaya. Kallo ɗaya za ka yi wa Zafira ka tabbatar babu kwanciyar hankali a tare da ita. Da kyar ta gama jarabawa da take da ita a ranar ta dawo gida. Inda Allah ya taimake ta bata barin karatu ya taran mata, da babu yadda za a yi ta iya rubutawa. Kuma jarabawa ta zo mata da sauƙi fiye da yadda ta fahimta. Kwance take a cikin ɗaki, don yanzu ko abinci Arub ce take kawo mata har cikin ɗakin. Ba ta son fita, kuma har yanzu Nuri ba ta yi mata magana ba. Dan ba ta san me za ta ce mata ba, hakan kuma ya mata daɗi. Wayarta kuwa ta rana ta kashe ta har yau bata kunna ba. Ta roƙi Arub da kar ta faɗa Fauzan, ta bar shi tukunna. Yanda aka bankaɗo ƙofar ɗakin ta san ba lafiya, ta yi saurin miƙewa babu shiri. Kin san lefanki ake bayarwa a falo yanzu haka? Fauzan ya tambaya yana tsare ta da idanuwan shi da suka canza launi saboda ɓacin rai. Bata ce komai ba. Idanuwan ta ke mata zafi saboda babu sauran hawaye a cikinsu. Ta yi kuka har ta gode wa Allah. Cikin ɗakin ya shigo sosai, yana samun waje gefen gadon ya zauna, haɗi da dafe kanshi da hannuwa. Ya Fauzan, dan Allah kar ka wani damu. Kaga kar ciwon ka ya tashi. Zafira ta faɗi hankalinta a tashe. Ƙarshen abin da za ta so a yanzu bai wuce ciwon Fauzan ɗin ya tashi ba. Sai da na tambaye ki ko akwai abin da ya kamata ki faɗa min, kika ce babu. Ke kika amince, Zafira? Fauzan ya tambaya yana tsare ta da idanuwa. Ni na amince da kaina. Dan Daddy ba zai taɓa zaɓar min abin da zai cutar da ni ba. Miƙewa tsaye Fauzan ya yana kai kawo a cikin ɗakin. Me kike so in faɗa yaya Rafik? Zafira, me kike so in ce mishi? Karo na farko da ya buɗe bakin shi ya ce in kula da ku. Me yasa zaki amsa ma Daddy ba tare da kin sanar da ni ba? Kallon shi Zafira take yadda yake jan numfashi kamar yana ɗanɗana iskar. Ni dai dan Allah kar ka ɗaga hankalinka. Zan faɗa ma yaya cewa ni ce na amince da kaina, ba dole aka mun ba. Jinjina kai Fauzan yayi. Eh, kin kyauta sosai. Gobe ɗaurin aurenki. Za a yi sauran abubuwan bayan jarabawa ki ta ƙarshe. Ya ƙarasa magana yana ficewa haɗi da banko ƙofar kamar zai karya ta. Ƙafafuwanta Zafira ta ja ta mayar kan gadon tana kwanciya. Zoben da ke hannunta take wasa da shi, zoben Munib da take jin dole ta cire shi daga gobe. Zuciyarta ta riga da ta gama bushewa. Ta karɓi ƙaddara da ta zo mata da hannu biyu. Arub ce ta shigo ɗakin jikinta sanye da doguwar riga ta material, sai wata irin hula a kanta. Fuskarta ta sha kwalliya mara hayaniya. Ki tashi, ga su Asma, suna ta kiran wayarki a kashe tun jiya. Za su shigo, ba sai kowa ya gane me ke faruwa ba. Can ƙasan makoshi Zafira ta ce, don Allah ki kira su su zaman su, ba sai sun zo ba. Ɗaurin aure ne kawai gobe in Allah ya kai mu. Ko me za a yi ku bari sai na gama exams ɗina. Zafira ta ƙarasa magana tana jin kamar ba ita ba, kamar wata ce daban duk wannan abubuwan da suke faruwa da ita. Ban san me zan ce musu ba, ki tashi ki shirya. Ina jin Fauzan na maganar wani fati ko me? Sanda kika ce ma Daddy e biki tunanin duk wannan ba ai. Tashi Zafira ta yi, ba sai Arub ta ci gaba da faɗa mata kuskuren da ta yi ba, kamar yadda takan yi a cikin satin nan. Gani take kamar laifinta ne duk abin da ke faruwa yanzu. Sai lokacin ta kula da wata milik ɗin riga a hannun Arub ɗin, da yanayin da take ciki bai hana ta ganin kyawunta ba. Gefe Arub ɗin ta ajiye ta tana faɗin, ki sake watsa ruwa, ga riga nan. Miƙewa ta yi, ba ta yi mamakin ganin rigar ba, tunda dama su ne abin da Arub take ɗinkawa. Dan tana aji uku a sakandare ta ce tana son koya, Rafik kuma ya goya mata baya. Shekara 2 da yake tana son abin sai ta zama ƙwararriya sosai. Tana da ɓangare a cikin gidan da take da kekunanta. Sosai take ciniki a familinsu, duk da sai ta ga dama take ɗinkin. Wanka ta ta fito, ta shafa mai. Arub ta yi mata kwalliya mai nauyi saboda ta ɓoye mata duk wani alamu na rashin bacci da damuwa. Sannan ta fice tana barinta don ta sa rigar. Can ta dawo da hular da ta fita ta ado tana taya ta gyara gashin kanta da ba wani yawan kirki ne da shi ba. Da haka ba su ɗauki lokaci ba, ta saka hular. Ita kanta sai da ta yaba da kyawun da ta yi. Akwai wani gyale daga kafaɗar rigar ya ɗauka zuwa baya cikin yanayi na ƙayatarwa. Waje ta samu ta zauna tana jin yadda ƙirjinta yake mata wani irin nauyi. Sai dai nauyin bai sa ta daina jin rashin wani ɓangare na zuciyarta da zai kasance tare da Munib ba har abada. Sama-sama take jin ihun su Asma'u da suka shigo, dariyarsu da duk wata magana da suke yi. Murmushi kawai ta ɗora akan leɓanta, idanuwanta da wani irin nisantaccen yanayi. Tana jin in wannan ya dafa ta sai wancan ya riƙo ta. Haske da take gani yana gilma ta cikin idanuwanta kawai yake tabbatar mata da hotuna ake ɗauka. Bata san wa ya kama ta ya miƙar da ita tsaye ba, sama-sama take jin ta. Hasken kyamara dai ta ci gaba da gani a cikin idanunta.
Kamin ta ji kamar ana saka mata wani abu a ƙafafuwanta. Daga ƙafafuwanta Arub ta saka mata takalman. Kamin suka ja ta, ko gani ba ta yi sosai. Har lokacin murmushin da ta ɗora akan fuskarta yana nan. Tana ji suka shigar da ita mota, Arub da Asma na zama gefenta. A aka ja su inda bata san ina ne ba, amma sanin zuri'arsu ba zai wuce wajen taro da taya ta murna ba. Ba su dawo gidan ba sai bayan isha, abinci ma Arub ce ta matsa mata ta ci shi, ba wai don tana so ba. Rana a ɗakin suka kwana ita da Arub, washe gari da suka yi sallah asuba ita bata koma ba. Nan ta zauna kan kafet tana ɗora kanta a gefen gadon, jikinta na mata sanyi. Juyawa ta ta buɗe drawer gefen gadon ta ɗauko wayarta da ke ciki tana kunnawa. Ƙarfe 8:30 na safiya, an ce ɗaurin auren ƙarfe 10 ne na safiyar rana. Dubawa ta yi, wani ɓangare na zuciya tana fatan ko da saƙo ɗaya ne na Munif ta gani. Ga tarin saƙonni daga mutanen da ke ta neman ta wayarta a kashe, suna fatan lafiya, amma babu nashi ko ɗaya. Inda hotunan kan waya suke ta shiga, ta buɗe folder da hotunan shi suke ciki kala-kala. Zuciyarta na numfasa da wani irin yanayi da ko ina na jikinta sai da ya karɓa. Ɗan yatsa ta sa tana shafar fuskar shi. Allah ya baka farin ciki fiye da wanda nake tunanin zan iya baka. Ta furta kamar yana ganin ta. Hawayen da ta kwana biyu bata ji alamarsa ba suna ciko mata idanu, tare da zubowa akan kuncinta da wani irin ɗumi. Tana jin zafin su tun daga zuciyarta ne. Ban kwana take son mishi, amma ta kasa furta kalmar koda a zuciyarta. Tana jin agogon da ke mata yawo a cikin kai, agogon da yake ƙure mata. Kamun wani lokaci har 10 saura. Duka ta kai ma Arub da ke bacci, a firgice ta miƙe tana kallon Zafira. Saura minti 15 Arub, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi saura minti 15. Zafira ta faɗi da wani irin tashin hankali da bata taɓa sanin shi ba yana lulluɓe ta. Asalin abin da auren wani ba Munif ba yake nufi a tare da ita yana zauna mata a zuciya. Gwanjin kuka ta saki da yake fitowa tun daga ƙarƙashin zuciyarta, yayin da Arub ta sako daga kan gadon tana riƙe ta ganin yadda jikinta yake kyarma. Allah ya sa haka ne fi alkhairi a duniyarki da lahirarki. Arub ke faɗi hawaye masu ɗumi suna zubo mata. Inda za ta iya, ko yaya ne za ta ɗauke ma Zafira wani ciwon da take ji. Girgiza mata kai Zafira take tana kuka kamar za ta shiɗe. Ba zan iya mishi ban kwana ba. Ban san ya zan rufe wannan ƙofar ta rayuwata ba. Zafira ta yi magana cikin kuka. Arub ta riƙe ta sosai, tana rasa ta inda za ta gaya mata ba sai ta yi ƙoƙarin rufe ƙofar rayuwar soyayyarta da Munif ba. Alƙalamin ƙaddararsu ya riga da ya rubuta musu yadda komai zai faru, lokaci kawai suke jira. Wayar Zafiran da ke riƙe a hannunta ta fara kuka, da sauri ta duba. Munif ne. Ɗagawa ta ta kara a kunnen tana sakin wani irin kuka. Duk yadda na so kar in kira na kasa Zafira. Yau kawai kamun 10 ta cika ina son sake jin muryarki, kamin ki zama mallakin wani. Munib ya ƙarasa, tana jin ɗacin da ke tattare da sautin muryarsa a cikin wayar, yanayin da ke ƙara gudun kukanta. Ki ce min wani abu dan Allah. Saura minti 3 kacal halaccin magana da ke ya tsaya min. Ki min magana. Girgiza kai take tana jan numfashi cikin son koyaya ne muryarta ta fito, amma abin ya faskara. Kuka take da bata taɓa irin shi ba a rayuwarta. Bata ma taɓa zaton za ta iya irin shi ba sai yau. Ta ɗauka ta haƙura ta gama kukan, amma muryar shi ta dawo mata da komai sabo. Ya Munif, Munif. Ta samu furta numfashinta na wani irin tsaitsayuwa. Na gode da komai, na gode da soyayyarki. Duk da bata kai mu inda nake hango mana ba. Saura minti 1. Kuka ta sake rushiya da shi muryarta na sarƙewa take faɗin ina son ka sosai. Wallahi ina son ka. Allah ya baka farin ciki. Tana jin numfashin da yake ja yana fitarwa a kunnenta. Muryar shi a sarƙe shi ma ce Allah ya sanya miki albarka da alkhairi. Ki kasance cikin farin ciki. Ya ƙarasa yana kashe wayar. Dawo da ita Zafira ta yi a saitin fuskarta tana jin kamar ta ɓulla ta ciki ta mai gani na ƙarshe. Lokaci ta gani, ƙarfe 10 daidai. Ta yi cilli da wayar tana haɗuwa da bango, ƙarar tana ruguza sauran abin da ya rage a zuciyarta, da sanin cewa ta zama matar wani, da ko sunan shi bata kai ga sani ba. Wani irin numfashi ta ja fitar da shi na mata wahala, kama wani duhu ya gilma ta cikin idanuwanta. Can sama sama ta ji Arub na riƙo ta tana faɗin Zaf, Zafira! Kafin gabaki ɗaya duniya ta yi mata wani irin shiru. Kai jama'a, gaskiya wani baƙin cikin ya fi gaban a bayyana, sai dai wanda yake ciki ne kawai ya sanya yake ji. To, Zafira, Allah ya baki ladan wannan haƙuri da kika yi, kika karɓi ƙaddara ki hannu bibbiyu da kuma biyayya da kika yi wa iyaye. Don wannan aure bai haifar miki da komai ba sai tashin hankali. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.